إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Madaukakin Sarki mai rahama mai jin ƙai, wanda ya nuna mana ranar nan ta Juma'a, ya ba mu ikon haɗuwa a wannan ɗaki daga cikin ɗakunan sa a bayan ƙasa, wanda ya umarnin bayan Allah su haɗu a irin wannan wurin a cikin irin wannan rana. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sanya haɗuwanmu ta zama haɗuwa ce har zuwa aljanna. Allah Maɗaukin Sarki ya yafe mana kurakurai da zunubanmu. A gurguje, kanun da huɗuba za ta tattauna shine magana akan shan miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi. Wannan ya zama wata irin annoba, musamman a tsakanin musulmi, wanda yake a da duk ba a san irin wannan al'amarin ba. Kuma ya zama kamar abun yana nema ya gagara, saboda abin da ya sa mutum zai ce yana nema ya gagara, wuraren da ake sayar da waɗannan abubuwa wurare ne sanannu, masu sayar da waɗannan abubuwa mutane ne sanannu a wajen hukuma da wajen mutane, 'yan unguwa duk sun sani. Wasu lokutan za a je a kai hari, a kai farmaki, a kwashe masu sayarwan da su da yaransu, amma tsanani ka ba su kwana ɗaya in ba awoyi ba, za ka ga sun dawo sun ci gaba da wannan mummunar sana'a ɗin tasu. Kuma wato abun ya wuce ma maganan ƙwaya a yanzu, har da wasu abubuwa daban waɗanda yake wato ba za ka yi tunanin ɗan adam ma zai yi amfani da su ba. Sai ka yi tunanin cewa abun ma ko yana da alaƙa ma da aljan, kamar da jinnu ma. Tunda in ba harka ta jinnu ba, wasu abubuwan da za ka ji cewa ana amfani da su domin buguwa, mutum ma ba zai abin nan ba zai tunanin ya yi amfani da shi ba. A wani tattaunawa da muke da wani ɗan uwa yake cewa maganar harkan da ta shafi buguwa da fita hankali har ya kai ga akwai mutanen da za su je su sa pipe, wannan kamar pipe na ruwa ɗin nan, a sa shi a cikin kabari. Warin gawa da ke fita fita yana shaƙa, yana shaƙa domin ya shiga cikin wani hali. To kaga wato abun ya wuce wani tunani ko hankali da ma mutum zai iya suranta wannan a cikin kwakwalwansa, ko wanda tunaninka a matsayinka na mai tunani daidaitacce, wanda har ma za ka yadda ma ana yin wannan abu, kuma ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, ana yi ɗin. Kaga ya wuce maganan shan menene da suna, ga sunan dai waɗannan abubuwa waɗanda ake sha, ya wuce wannan matakin. Kuma a da abin da aka sani musamman a ƙauyuka, ba wanda ke shan ƙwaya sai leburori, musamman waɗanda suke yin aiki a gona ko suke yin aiki a abin tifa, suke wane da sauransu. Su ma suna sha su samu wani ƙarfi na musamman domin su ci gaba da ayyukansu, duk da yake dai ba daidai ba ne ba. Sannan a da al'umma ko kuma society wato tana ƙyamar mashayi. Na sani lokacin da muna yara a ƙauye, idan aka samu wani ya sha abin da ake ce ma kafso a lokacin nan, yara yadda kasancewa abin nan mujiya tana cikin tsuntsaye ko kuma kare ya gitta gaban yara, haka za a dinga bin shi ana masa wai mashalo. Yara suke ɗaukan doka a hannunsu, ai ta dukan mutumin nan, ana cewa ya yi marisa, ya sha kamso, ai tunga bugun shi. Kowa ya ga cewa gashi wani mashayi ne, daga nan kuma kowa ya kyamace shi. To yanzu abin yana ta zamanantuwa, yana shiga cikin wani yanayi, wani hali da ana ta sabunta al'amarin, ta yadda yake a da ba za ka taɓa tunanin cewa ma akwai mace mashayiya ba. Mace Wadda za ta sha ta bugu. Amma yanzu an samu 'yan mata waɗanda yake wato mashaya ne na garari. Akwai matan aure waɗanda yake mashaya ne na garari. Sannan akwai masu mulki su kansu wanda yake mashaya ne na garari. Su ma kansu jami'an tsaron akwai daga cikinsu waɗanda yake mashaya ne su na garari. To sai ka rasa wato ta ina ma za a kamo. Domin idan mai kama ɓarawo shi ma ya zama ɓarawo, to sata ba za ta ƙare ba. Ba za ta ƙare ba. In ya zama wanda aka ce shi ya kama mashaya, shi ma ana bashi yana taɓawa, daga nan magana ta ɓaci ta wuce. Ko kuma ko da bai sha, za a yi abin nan, za a tsara da shi a bashi kuɗi, magana shikenan, magana ta wuce. To kaga irin wannan matsalan wato tana da wahalar wucewa. A cikin azumi nake sauraron wani program daga ɗaya daga cikin FM ɗin na Abuja, Liberty nake jin. Akwai wanda shugaban ƙasa ya ɗora ma alhakin jagorancin hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, Retired General Buba Marwa. Yake cewa akwai ƙididdiga da ake da shi na cewa a Najeriya akwai mutanen da ba su gaza wa miliyan 15 waɗanda yake suka yi mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Miliyan, ba 1,000 ba, ba miliyan 15. Kowane da irin nau'in ƙwayoyuka da suke abin nan suke amfani da shi. Ko mutum zai mamaki idan ya je wannan, ya take da suna, NDLEA, wannan hukumar da take yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. Ban taɓa tunanin cewa mata na sha ba sai a lokacin da na je wurin, irin inda aka kawo su ana masu abin nan rehabilitation, da 'yan mata, da mata, da matasa, da wane ne, ga sunan an kawo su mashaya ne. Kuma idan ba za mu manta ba, akwai cikin ko Nuwamba ko Disamba dai na 2017, wani bidiyo ya yawo na wasu 'yan mata waɗanda yake gagaruman mashaya, ina jin daga Kano, wadda ake hira da ita bakinta ma har ya riga ya kare, ba ta iya magana irin yadda ya kamata a ce take magana, bakinta ya kare, ya zama daga ji kai ka san cewa tangararren mashayiya ce. Ana mata interview tana cewa ita ba ta iya mu'amala da kowa in ba 'yan jangul ba. Ce su wane ne 'yan jangul ɗin nan? Waɗanda yake su mashaya na gari. To baki tsoron cewa ko za su kawo maki wani farmaki ko su cutar da ke? Sai in sa a farke man shi. Wato tana tare da 'yan daba mashaya waɗanda yake suna tare da ita. Duk wanda zai je mata wani abu ya nuna mata cewa ko ta bar abu kaza, za ta iya nuna shi ta ce ma waɗannan 'yan daban su halaka shi. Banda haka, akwai karance-karance da social media, har a jarida, ina jin ko Aminiya ce ko a wani abun nan a Kaduna. Abin da yasa na ce irin wannan shan magana, tsaida shan miyagun ƙwayoyin nan, Allah kaɗai dai san yadda abun zai iya kasancewa. Saboda an san masu sha, an san wurin da ake saida. Akwai wurin da, kamar yadda jaridar ta ambata, dare na yi manya-manyan motoci za ka gani ana parking, manya-manyan hajiyoyi, mata ne ke zuwa da flask. Flask wannan na shayi. An riga an narka ƙwayan ma ta yadda yake mijin ma ba zai kama ta kila tana shan wasu ƙwayoyi ba. An narka, kana da flask ɗaya, biyu, uku, huɗu, me za ka tuna? Kai dai ga naka a matsayin ka na mai gida na ake zuwa ma ruwan ɗumi. Wancan na yara ne, wancan nawa ne ne, wancan nata ne, ta je an zubo mata, ta je ta biya, ta kashe abin da ke 40,000 ko 50 ko wane ne, an zuba mata ƙwaya narkakkiya, tana zuwa tana sha a gidanta. Kai, hatta a nan garin, hatta a nan garin, wuraren sayar da ƙwayoyi sanannun wurare ne. Wannan ho shine cibiyar gwamnatin tarayya, cibiyar duk wani jami'in tsaro na ciki ko na waje. Wuraren da ake mu'amala ake sayar da miyagun ƙwayoyin nan sanannu ne, ko masu sayarwan kuma an san su. Kuma lokaci bayan lokaci, abin da 'yan sanda ko kuma jami'an tsaro su je su kai masu farmaki, kaɗan ba da ɗan lokaci kaɗan maganan ta dawo.
To irin al'umma wacce yake tana fuskantar irin wannan, to akwai mummunan barazana na cewa gaba ba zai yi kyau ba, gaban ba zai yi kyau ba. Saboda daga lokacin da ya zama cewa mutum ya shiga ya fita cikin hayyacinsa ta hanyar shan wani abu wanda yake ya canza mashi tunani, to babu wani abin da ya rage mashi kuma sai aikata miyagun laifuka. Shi ya sanya maganan fashi da makami, maganan kidnapping, maganan abin nan banga na siyasa, maganar daba, maganar wane ne, za ka ga cewa ba za ta ƙare ba. Saboda sai mutum yana cikin hankalinsa ne sa'an nan zai san cewa kaza ya kamata kuma kaza bai kamata ba. Amma daga lokacin da ya zama cewa ya fita hayyacinsa ta hanyar shan abin da ya kasance yana sha daga cikin abubuwan da suke canja mashi tunani, suna ba kwakwalwan shi saƙo na baibai, to daga lokacin nan kuma za ka ga adadin masu aikata miyagun laifuka da yanayin aikata miyagun laifuka iri daban-daban ya zo ya yawaita. Saboda haka sai jami'an tsaron masu rasa ina za su kama, saboda in su ma za su yi aikin su nawa ne? Mashayan suna nan da yawa, ko mashayan nan suna da ƙarfi tun daga ƙasa har sama, suna da connection ɗinsu ta yadda yake ko da abin ya yi zafi ma an kama mutum za a yi magana cewa a sake shi, ai yaronmu ne. To irin ƙasa da take neman ta samu mustaqbal nagari, ta zama cewa ta yi takara da wasu ƙasashe, musamman mu kuma al'ummar musulmi, matasa sun zo sun ruguje, mata masu tarbiyyar matasan su ma sun ruguje, sun zama mashaya tangaram saboda kawai wani dalili, kila a gidanta mijinta ya bata mata rai, hankalinta ya tashi, to ya za ta yi? Shikenan sai ta fara shan, sai a fara dan ba ta shawara tana dan shan wani abu wanda yake zai manta, zai sa ta dan mance da abubuwa, haka da haka har ta zama ƙwararriyar mashayiya. Ko kuma yarinya ce tana da saurayi, irin samartaka da 'yan matantaka da ake na zamanin nan na alfasha mummuna, sai ya zama cewa saurayin ya abin da suke cewa disappointing nata, shikenan sai ta fada shaye-shaye. Ko kuma shi budurwan ce ta abin nan ta disappointing nasa, shi ma sai fara shaye-shaye. Kuma abin nan idan ya kama mutum, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi, dole sai ya sha. In yana da kuɗi ya saya, in bai da kuɗi kuma duk inda zai sata ya samu ya sha. To wannan gagarumin yaƙi ne wanda yake ya fi ƙarfin jami'an tsaro su kadai. Ana da buƙatar tallafi da goyon baya da haɗa hannu na kowa da kowa a matsayin shi na wannan ɗan wannan ƙasa, domin ya zama cewa an yaƙi irin wannan al'amari a ƙasa.